Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Kun yi ta tambaya akan idan mutum ya goge abu akan wayarsa ko ya goge abu akan system ko ya goge abu akan cloud, ina yake tafiya, me yake faruwa da shi? To zan yi breaking ɗin abin yadda za ku fahimta da kyau. Na farko dai, idan ka goge abu akan waya ko ka goge abu akan laptop ko computer, to ka sani cewa abin da yake faruwa shine, wato shi file ɗin da ka goge ba wai file ɗin kake gogewa ba. Akwai abin da ake kira pointer. Wannan pointer ɗin da take wato kallon wannan file ɗin ita ka goge. So gashi nan in kai deleting abu za ka ga ya ɓace daga gurin. Pointer ɗinsa ka goge. Now behind the process akwai abin da muke kira shadow copy. Me shadow copy? A duk lokacin da ka goge data daga kan system ko daga kan waya ko daga kan wani platform, abin da yake faruwa shine datar tana barin shadow copy, wato duplicate ɗinta yana nan akan wannan space ɗin. Kai a idonka ba ka ganinta, amma ita system tana gani. Shi yasa idan mutum ƙwararre ne a harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa, to duk abin da ka goge akan kwamfuta zai iya recovering ɗinsa. Just not long ago na sa student sun yi min recovering wata data kusan shekarar ta 5 da aka goge, amma still tana nan. Wannan shi muke kira data remnants, wato ragowar burbushin data kenan. So don haka idan kana son idan ka goge abu ya fita gaba ɗaya, musamman wanda suke ɗaukan abubuwan da ba su dace ba misali, ko kuma wani abu na sirri da kake son ka goge, to yana da kyau idan za ka goge abu irin wannan ka yi amfani da abin da ake kira wato secure deletion, wato ka yi amfani da wasu special type of software wanda suka fada under wani category da muke kira shredder. Kamar yadda yanzu misali a cikin office za ka ga cewa ma'aikata suna amfani da wato wani abu kamar kwandon shara. Kwandon shara ba kwandon shara ba, amma akwai wuta a jikinsa, akwai na'ura a jikinsa. Idan ka ɗauki takarda ka haka ka zira, zai shredding takardar into pieces ta yadda ko mutum ya ɗibi burbushin takardar ma ba zai iya karantawa ba. To don haka a kwamfuta ko a waya idan kana son ka goge wani data, akwai applications suna nan da yawa akan social akan store da muke downloading applications. Za ka iya zuwa ka je ka ce kana son ka yi downloading file shredder. Okay, wannan term ɗin is a general term, ba wai sunan application ɗin ba ne ba, a'a, idan ka rubuta file shredder zai baka sample na applications da dama da suke shredding files. To shine sai kaga ka goge file permanently, ya sauka daga kan kwamfutar ka. Idan ba haka ba, duk file ɗin da ka goge akan na'ura, to insha Allahu idan mutum ya zo ya amfani da wasu special type of software zai iya ganin wannan data ɗin complete yadda take, kuma ya iya amfani da ita ta hanyar da ta dace ko hanyar da bata dace ba. Now mi magana akan idan ka goge abu akan cloud. Idan ka goge abu akan cloud, abin da yake faruwa shine ya ma fi komai haɗari. Dan misali yanzu kana amfani da Google Drive ko kana amfani da Dropbox for example. Idan kai deleting ɗin data, su daman kwamfutocinsu suna aiki ne, ko in ce storage system ɗinsu suna aiki ne akan wani irin tsari da muke kira wato redundancy, ko kuma muna iya cewa wato kaman mirror. Okay, mirror haka dai da muke kallon fuskan but amma ba irin wannan mirror ɗin ba. Amfanin mirror shine duk sanda ka saka data ka akan storage nasu, to datar saboda a creating backup tana creating multiple copies na wannan data ɗin into several other wato locations. Zai iya zama location ne within Nigeria, zai iya zamtowa wani remote location ne can a Nevada ko a wani guri a Australia, guri mai sanyi, ko Antarctica, don irin wannan storage ɗin suna buƙatar sanyi da sauransu. So don haka idan ka yi deleting data a nan, it doesn't mean datar ta fita gaba ɗaya. Maganan gaskiya, suna da record na data ɗinmu. So duk abin da ka goge akan cloud ya mafi komai haɗari. Kaga akan system kana da ikon da za ka yi amfani da shredder, amma akan cloud baka da ikon amfani da shredder. So wataƙila sai dai special request, ka rubuta musu takarda ko wani bayani ka ce kana son a goge datar ka. Shi ma kuma sai idan kana da wasu hujjoji da sauransu. Kuma ko da wataƙila ka ma tura da wasiƙa, ba lallai su saurare ka ba, saboda a lokacin da kake cike ko kake downloading wannan application ɗin akwai term and conditions. Kuma a term and conditions ɗin nan wataƙila akwai wani clause wanda ya magana akan cewa ko ka yi deleting data ba ta tafiya, don haka muna ajiye record ɗin wannan datar. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama na gaya mana cewa akwai wani website da muke kira archive.org. Archive.org wani guri ne akan yanar gizo wanda yake ajiye record na abin da yake faruwa. Ka ɗauki archive.org kamar mala'ikun nan guda biyu da ake kira Raƙibu da Atidu, wanda suke rubuta ayyukanka na alkhairi da na sharri. A duk sanda ka yi wallafa abu a shafin intanet ko akan social media ko akan wani platform, to wannan Archive.org ɗin yana nan yana kallon ka, kamar ya sanya maka wata kyamara ne yana kallon abin da kake. A lokacin da ka saka wannan abin nan, gobe sai ka zo ka cire shi ko ka goge shi ko ka canja, to fa zai ɗauki wannan abin ya ajiye a archive ɗinsa wanda ka goge, saboda nan gaba idan ana buƙata ya amfani da shi. Shi sa nake gaya muku kullum, idan kana aikata abin da bai dace ba, musamman masu fitsara akan social media, kana tunanin ka yi rashin kunya ko ka yi rashin kirki ka zo ka goge, to fa idan muka tafi archives.org za mu je mu tarar da shi a gurin. Kuma archive.org has been in existence, wallahi zan iya tunawa as early as 2003 muna shiga archive.com, sorry, .org, mu je mu fito da mu retrieving abubuwa. So don haka yanzu ma da ma technology ya ƙaru, ya ƙara zama more sophisticated, an ƙara sophisticating wannan platform ɗin so much that wallahi babu wani abu mis ko da ya kai ƙwayar zarra da wannan application ɗin baya recording. So don haka idan kana neman information akan abin da aka riga aka goge akan internet ko don reference, to ka iya amfani da archive.org. Zan rubuta shi akan a nan sama saboda masu buƙatar su ɗan yi exploring su gani. So don haka maganan gaskiya shine internet ba ta da sirri, wayoyinmu ba su da sirri. The best shine duk abin da baka son ya zama exposed, to kada ka kai shi kan device ɗinka, musamman 'yan siyasa da celebrities wanda su ne ba sa rabo da abubuwa na labarai ko kuma abubuwa da za su iya janyo musu baƙin jini a cikin al'umma da dai sauransu. Haka nan malamai masu sakin baki, ku daina sakin baki. Ko kun goge, wallahi internet bata goge ba. Kamar yadda Allah zai hisabi, haka duk ran da wani ya so ya maka hisabi zai tafi ya je ɗauko abin da ka aikata ya zo ya kawo ya sharing akan wayannan abubuwan. So maganan gaskiya shine data ba ta tafiya completely. Now wanda suke akan devices ɗinka, kamar yadda na faɗa a baya, wanda su muna iya cewa su wannan shadow copy ɗin, in kai amfani da secure deletion ko shredder, suna tafiya completely, wannan kana da control a kai. Amma wanda yake akan cloud, baka da control a kansa. Wannan shine abin da nake son na wayar mana da kai akai. Da fatan an fahimta. In akwai tambaya ko akwai buƙatar a yi exploring wani topic ɗin na musamman, sai ku rubuta a comment. Insha Allah zan samu lokaci zan zauna a kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.